محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
Wani bigire ne da shi Alhilli, malamin Shi'a, a cikin littafinsa Minhajul Karama ya ware domin bayanin cewa falaloli da yawa an ruwaito su a littattafan hadithi da littattafai na riwaya akan falalar Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, da suka ce wannan falala ba komai take nunawa ba sai cancantar Aliyu ga imamanci. Tunda an ruwaito waɗannan falaloli, to su ne dalilin da ya sa Sayyidina Aliyu ya cancanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine imami ga al'umma. To idan muka zo inda za mu tashi yau a muktasar da muke bi, shafi 234 nasa, insha Allah, ga waɗanda suke da littafin Muktasar Minhajis Sunna. Za mu tashi inda ce faslun fi anna hadith al-kisa'i la yadullu ala al-imamati, kan cewa hadithin Kisa'i baya nuni akan shugabanci. Hadithin Kisa'i, kuna ji ana cewa hadithin Kisa'i, musamman dai ɗaliban ilimi, hadithin Kisa'i shine abin da al-Imam Muslim ya ruwaito daga hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Hakanan Imam Ahmad da Tirmidhi suka ruwaito daga hadithin Ummu Salama. A hadithin Aisha wanda yake sahihi Muslim shine cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da safe yana lulluɓe da wani mayafi mai ɗan zane-zane a jiki, kuma ya kira Hassan ɗan Ali bin Abi Talib lokacin suna ƙananan yara, ya kira Husaini ƙaninsa. Kun san Hassan da Husaini jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘ya'yan Nana Fatima radiyallahu anhum ajma'in, jikoki ne na manzon Allah sallallahu da yake son su sosai, suna da daraja matuƙa kuma suna da matsayi a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne shugabannin samarin aljanna kamar da ya tabbata a hadisai ingantattu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne kuma badaɗin manzon Allah sallallahu, babu abin da yake kallo ya ji daɗi daga abin duniya irin waɗannan. Kuma ya ambata ya nuna su yake cewa lalle shi yana son waɗannan, yake gaya masa habbai kuma ku so waɗannan. Da ka san Hassan da Husaini addini ne da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai duk a baya a cikin darussanmu na Minhaji Sunna duk mun tattauna akan waɗannan. To sannan sai Fatima ta zo, da Hassan ya zo ya umarce shi ya shigo wannan gwado, wani gwado ne, sai Husaini shi ma ya shigo. Abin da so in faɗa dama shine kun sani Hassan da Husaini wa da ƙani ne, ba tagwaye ba ne. Yawwa, su jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Hassan shine babba, sannan kuma bayan wata 10 ko 11 aka haifi Husaini. An gane? Yawwa, amma mu saboda son mu ga jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'adar Bahaushe daga an haifa mutum tagwaye sai a ce Hassan da Husaini. Yawwa, ko suna da wani sunan ma kawai dole sai ka karɓa Hassan da Husaini. Da kuma wannan duk alama ce ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san Ahlul Baiti, wanda dama can babu inda ake samun sa so na haƙiƙa sai a gun mabiya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka san shi a karantawar da malamai suka yi a cikin littattafan sunna. To sai Hassan ya shigo cikin mayafin nan, Husaini ma ya shigo cikin mayafin nan.
Fatima mahaifiyarsu ta shigo, ya ɗauko Aliyu ma ya shiga. Kun ga kenan an samu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini, ko duk ya lulluɓe su da wannan babban mayafi. To da ya lulluɓe su shine sai yake cewa Allahumma ha'ula'i ahlu baiti fa adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira. Yace ya Allah, waɗannan su ne ahlu baiti na, mutanen gidana. Ahlul Baiti, shi yasa malamai suka ta tattauna me ake nufi da Ahlul Baiti. Ahlul Baiti ana nufin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har da shi da kuma ma'abuta gidan, wanda shi shine shugaban gidan. Zance mafi ƙarfi wanda dalilai suke kai, in an ce Ahlul Baiti ya ƙunshi Annabi sallallahu alaihi wasallam da matansa da ‘'ya'yansa wanda su ne jikokinsa ta hanyar Fatima, domin Fatima ita ce kaɗai wadda ‘yarsa da manzan Allah da Allah maɗauki ya bar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu zurriya ta hanyarta. ‘Ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab da Ummu Kulthum ko da Ruqayya, dukkaninsu sun riga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rasuwa a cikin ‘ya'yansa mata. Yawwa, hakanan ‘ya'yansa maza da Abdullahi da Qasim duk sun riga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rasuwa. Da ɗansa Ibrahim ɗan gidan Mariya al-Qibtiyya shi ma ya riga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam rasuwa, yana jariri ya rasu, kun san kissarsa. Fatima ita ce ta wanzu bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da watanni, sannan Allah ya karɓi ranta. To kuma a rayuwarsa ta haihu, tunda ya aurar da ita ga Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kuma suka samu Hassan da Husaini a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da rasuwar Fatima, Sayyidina Aliyu ya auri wasu mata ba guda ɗaya ba, kuma har ya samu wasu ƴaƴan. Amma dai wannan ta hanyar Fatima su ne waɗannan da Hassan da Husaini. Akwai kuma Ummu Kulthum ƙarama, yawwa tana ƙarama, wadda har daga baya Sayyidina Umar ɗan Al-Khattab shi ya aure ta lokacin da ta girma. Wannan shi ma dai duk a cikin darussan mu kun sha jin waɗannan bayanai insha Allah ta'ala. To da ya faɗi wannan shi ake ce mai mene? Hadithin Kisa'i. To su Shi'a sai suka ce, to ai kaga wannan hadisi ya nuna me? Ya nuna ashe kenan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware waɗannan, to su kaɗai su ne Ahlul Bait, su kaɗai su ne Ahlul Bait. Sai suka cire matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ba sa cikin Ahlul Bait. Yawa, sannan daga cikin Ahlul Bait kamar da zo hadisin Zaid ibn Arqam, yace Ahlul Baiti su ne kuma waɗanda aka haramta wa cin sadaka, su ne da zurriyar Ali da zurriyar Ja'far da zurriyar Aqil, alu Aqilin wa alu Ja'farin. An gane? Ana zurriyar gidan Aliyu da zurriyar gidan Ja'far. Ja'far ɗan Abi Talib ne, wan Aliyu ne, shekara 10 tsakaninsu. Akwai kuma Aqil, shi ma ɗan Abi Talib ne, da kuma Abu Talib kun sani baffa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Abu Talib da Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu babansu Abdul Muttalib ne. Ai kun sani ko? Yawwa. To shi yasa to duk waɗannan kuma haka nan Alu Abbas da zuriyar gidan Abbas, dukkan waɗannan ‘ya'ya ne na baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka dukkaninsu suna cikin Ahlul Baiti, Banu Hashim. Da haka sunan Ahlul Baiti suna ne mai faɗi. To amma su Shi'a saboda su dama galibi suna kafa dalili ne da abubuwa bisa son zuciya, sai suka ce a wannan ya nuna iya waɗannan su ne Ahlul Baiti, aka fidda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba sa ɗaukar su Aisha da Hafsa da sauransu, musamman Ummu Salama da makamantan duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ba sa ɗaukar su a matsayin Ahlul Baiti. Bayan hadisai da yawa sun tabbatar da lafazin Ahlul Baitin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi akan matansa, ya zo ya yi amfani da shi akan waɗannan. Wata rana Ibn Abbas da Al-Harith Ko Abubakar ibn al-Harith, dan gidan Harith dan Abi Talib dan Abdul Muttalib, wata rana sun zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ya sanya su a cikin waɗanda za su je karɓar zakka dan suna so su yi aure, domin in suka karɓo zakka kaga za su samu a cikin abin da ake baiwa al'amilina alaiha, ko sai su samu abin da za su yi aure a ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, Allah ya hana ali Muhammad daga cin zakka. To kaga da suwa yake magana? Da Ibn Abbas da kuma shi wani Abubakar ibn al-Harith. Don haka sai ashe dalili ne akan cewa waɗannan su ma suna cikin alil baiti. Ashe sunan alil baiti bai tsaya kan waɗannan ba. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo na neman abin da zai karya da safe, sai aka ce sai wannan na zakka ne, sai ya ƙwace ya ce ai inna ala Muhammadin la ya'kuluna min sadaqati, lalle ali Muhammad ba sa cin zakka. Ya ƙwace daga hannun matansa. Kun ga ashe matansa ma suna cikin me? Ahlul Baiti. Da haka ba wai da son zuciya ba ne, duk wannan dalilai ne suka tabbatar da shigar da matan da kuma zurriyan nan tasa ta hanyar Fatima da kuma ƴaƴan baffanninsa, dukkan zurriyarsu duk suna cikin Ahlul Baiti. Don haka ƴaƴan Sayyidina Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Abdullahi dan Abbas, su Fadl ibn Abbas, Qutham ibn Abbas, dukkanin waɗannan suna cikin Ahlul Baiti. An fahimci abin? Yawwa. To wannan shine zance na daidai bisa dalilai na Qur'ani da hadisi. To amma su Shi'a sai suka ce to ai wannan hadisin na Kisa'i yana nuna lalle ashe kenan babu wani wanda yake Ahlul Baiti sai wa? Sai waɗannan da aka sanya a cikin mayafin nan. Shi kenan hadisin yau a kansa za mu tattauna insha Allah ta'ala. An gane insha Allah? Tayyib. To amma kafin mu je ga bayani akan wannan hadisi, yana da kyau mu je mu karanta ayoyi na Suratul Ahzabi daga aya ta 28 zuwa aya ta 34. A wannan siyaƙin za mu gane da wa ake magana a waɗannan ayoyi, domin wannan hadisi ya ƙunshi wani juzi'i ne, wani yanki na wata aya a Suratul Ahzabi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allahumma haula'i ahlu baiti fa azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira. Sai kuma ya karanto wannan aya, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Kawai Allah yana nufi ne liyuzhiba ankum ar-rijsa, ya ɗauke muku ƙazanta ya ku Ahlul Baiti, wa yutahhirakum kuma ya tsarkake ku tathiran tsarkakewa. Kuna fahimta? Wannan aya ina take? A Suratul Ahzabi. To gaba ɗayan wannan aya daga farkonta har ƙarshen waɗannan ayoyi, Allah maɗauki yana magana ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma su Shi'a sai suka ce a tsakiyar ayar an cire matan kuma ana magana da su waɗannan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe su da mayafi, cewa su kaɗai su ne albi, sai kuma aka zo aka ci gaba da magana akan matan, duk kuma a cikin siyaƙi ɗaya a aya ɗaya, wanda haka ba zai yiwu ba. Ya saba ma ƙa'idar Larabci, ya saba ma zance mai tsafta irin zancen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda babu babauci a ciki, babu shirme a ciki, babu kwam gaba kwam baya, magana ce mai ƙaƙƙiya kuma wadda take ana fahimta ta yadda ya kamata. Allah subhanahu wa ta'ala, mu ɗauko ayoyin mu ji, ya fara da faɗin ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna Allah a in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, Allah yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai annabi, qul li azwajika, ka ce wa matanka, In kuntunna, in ku ɗin nan, turidina alhayata ad-dunya, abin da kuke so shine rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙawa ta duniya, adan duniya, fata'alaina, to ku zo, ka ce musu ku zo, umatti'kunna, in ba ku kyautar mata'i, ku dan ji daɗi, ku samu wani abu da za mu rabu a kansa, wa usarrihukunna, kuma in rabu da ku, ma'ana in sake ku sarahan jamila, saki mu samu rabuwa mai daɗi, ku je ku yi duniyar ku, ni ba ita ce a gabana ba. Ana fahimta? Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirata, in kuwa abin da kuke nufi shine Allah da manzan Allah da lahira, gidan lahira kuke so, ma'ana kuna son ku sami yardar Allah, ku zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lafiya, ku yi masa da'a a matsayin manzo na Allah, kuma sannan lahira kuke so ku samu ladanta, ma'ana ku samu lada daga Allah akanta, ku samu sakamakonta. Fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima, to Allah yayi tattalin lada mai girma ga masu kyautatawa a cikin ku. Kuna bin siyakin wannan ayar? Yawwa, akan haka ne za mu fahimci yadda wancan ɓangare ya zo na cikin wannan hadisi. Amma dai ai kafin mu ƙarasa, kun fahimci mahangar da su Shi'a suke nufi, cewa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanto wannan ɓangare na aya, to don haka zancen nan da alil baiti ake, kuma alil baitin iya waɗanda suke cikin wannan mayafi, banda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan sunan sa rinto. Ai kun san rinto? Eh, ana ganin gaskiya a yi ƙememe, a ƙita, a dage, kawai a ce ba shi ake nufi ba. Yawa, sunan sa rinto. To ga yadda zancen yake. Sannan Allah maɗauki ya ci gaba a aya ta 30 daidai. Ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina, a cikin ku ya ku matan annabi, duk wadda ta zo da wata alfasha bayyananniya, yudha'af laha al'azabu, to za a ninka mata azaba. Duk wadda ta aikata wata alfasha, to azabar ta riɓi ne na sauran mutane, double na abin da za a yi wa sauran mutane. Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma wannan wani abu ne mai sauƙi Allah ya yi shi, ba abu ne mai wahala ba. Kun ga wannan warning ne ko tsoratarwa ce Allah yake wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, a cikin ku kuma amma wadda ta yi da'a ga Allah, shine wa man yaqnut, wadda ta yi da'a ga Allah wa rasulihi, ta yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ta'mal salihan, ta aikata aiki na ƙwarai, nu'tiha ajraha, to za mu bata ladanta marrataini. Yadda wancan azaba inda an yi laifi za a ninka, to shi ma aikin ladan marrataini, sau biyu za a bayar. Ma'ana Allah maɗauki ce zai ba su lada sau biyu. Wa a'tadna laha rizqan karima, kuma za mu yi mata tattalin masauki na karimci, ma'ana gobe kiyama a lahira. Ya nisa annabi, ya ci gaba da musu wa'azi. Allah maɗauki yana cewa ya ku matan annabi, matan babban gida kenan, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku fa ba matsayin ku ɗaya da sauran mata ba. Dan Allah ku duba, wannan bai isa dalili akan cewa matan manzo Allah manyan mutane ba ne? Ya isa dalili, nassin alqur'ani ne, daban kuke da sauran mata. Yawa, ba matsayin ku ɗaya ba, in ji Allah. Lastunna ka ahadin minan nisa, ya ce in ittaqaytunna, in kuka ji tsoron Allah, to ba daidai kuke da sauran mata ba. Fala takhda'na bil qawli, da haka kar ku riƙa sassauta murya, kuna sassauta murya, kuna rangwada da rausayawa da murya. Fayatma alladhi fi qalbihi maradun, sai ya zama wanda yake akwai cuta a zuciyarsa ta sha'awa da munafinci, musamman da yana zancen sha'awa ake, wanda yake akwai cutar sha'awa a zuciyarsa har ya kwaɗaitu. Wannan shine dalilin hana mata rausaya murya, saboda kada wani wanda ba mijinsu ba, ba maharaminsu ba ya ji har ya samu kwaɗayin wani abu na sha'awa.
Tun daga shi an gaya wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa qulna qawlan ma'rufa, amma ku faɗi magana wadda take mai kyau, magana da shari'a ta santa ta yadda da ita, hankali ma ya yadda da ita a matsayin magana ce mai kyau. Ma'ana cewar kada ku rausaya murya, kada ku daɗaɗa ta ga wani wanda yake da cuta a zuciyarsa, baya nufin kuma ku yi zafi da zagi a magana. A'a, ku faɗi abin da yake na alheri. Duk kuna jin wannan wa'azin? Tayyib. Sannan Allah maɗauki ya ce a aya ta 31, aya ta 33, wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajenku, ku zauna a gidajenku, ku tabbata a gidaje, ku samu istiqrari da zama a gida. Wannan ita ce ayar asalin mata su zauna a gida. Za su fita, ba wai ba sa fita ba, amma da larura da izini da wani abu da za su je su. Nassin Alkur'ani ne, ba wani abu ne da wani zai zo a zamanin yanzu ne maka wasa da hankali a kansa ba. Kuma sannan amma baya nufin irin kulle ɗin nan na al'adar Bahaushe na da, za a ce fitar mata guda uku ne, daga fita daga cikin mahaifiyarta sai fita zuwa gidan miji sai kuma fita zuwa kabari. Ita kenan fitar mace a duniya. Wannan ba karatu ba ne. Yawwa, idan akwai larura da harkar rayuwa, zuwa asibiti, zuwa zumunci, duk ya halatta mace ta fita. Babu zancen a takura mata a hana su. Wannan dai ba shine zancen tattaunawar mu a nan ba. Allah mulki ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Kada ku riƙa yin fidda adanku, kuna bayyana adanku irin yadda 'yan jahiliya suke yi. A sa kaya masu kyau a ƙasa ko a fidda ado irin khalakhil da abubuwan mundaye ɗin nan, da kuma abin da ake sawa a kafa mai ƙara, da mata don su san gasu nan suna zuwa, suna sa wannan abubuwan a kafarsu da duk inda suke tafiya a ce gasu nan. Kuma sannan gwalagwalai da mai duk ana nuna su, da kaya dai wanda ke su ne na ado. To kada ku riƙa yin wannan irin yadda 'yan jahiliya suke yi. Sai Allah ya ce wa aqimna salata, kuma ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa ati'na Allah wa rasulahu, kuma ku yi da'a ga Allah da manzon Allah. Inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa. To shine sai wannan zancen ya zo inda wannan juz'in ɓangaren ayar yake, sai Allah madauki ya faɗe shi. Kawai inna ma, kawai yuridu Allah, abin da Allah yake nufi da wannan umarni da hani da yake muku, yana muku wannan hani ne liyuzhiba ankum ar-rijsa, wanda in kun bi wannan umarni kun hannu daga abin da aka hana ku, to Allah zai ɗauke muku ƙazanta, zai tsarkake ku daga ƙazanta, wa yutahhirakum, ya tsarkake ku tathiran, tsarkakewa. Ana fahimtar wannan? Sai kuma ya ci gaba fa, ba a rufe babin ba, sai Allah ya ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, ku kuma karanta abin da ake karantawa, ku ambaci abin da ake karantawa a ɗakunanku. Ma'ana ayoyin Ƙur'ani da suke sauka a ɗakinku, ya ku matan annabi, ku riƙa ambata su, kuna zikirin Allah, kuna karanta Alƙur'ani. Min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikma, da hikima. Inna Allah kana latifan khabira, lalle Allah mai sanin komai ne, mai ba da labari ne. Latif a nan ba tausasawa ce kawai ba, yana da ma'anar tausasawa, amma yana da ma'anar mai sanin abu da ƙwaƙwafinsa da zurfinsa. Yawwa. Sannan Allah maɗauki ya san komai ta yadda sai dai ya ba da labarinsa. To wannan shine sai yaƙin waɗannan ayoyi. Yanzu dan Allah in ba runto ba, ya za a yi a zo a ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, shi kuma ashe ba da matan ake ba. Kun ga ba wata aya ce daban ba, a'a, juz'in aya ce, juz'in aya ce. Kuna fahimta? Kamar misali fa, su a hankali irin na Shi'a yadda suka fahimci wannan guri, kamar ka ce ne duk wancan abin da aka faɗa a bayani sa annabi, ya ku matan annabi, kaza da kaza da kaza, ai dai ba ku manta wa'azin ba. Da aka zo nan misali Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna, kuma ya ku matan annabi ku zauna a gidanku, ko wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, wa aqimna salata, ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu. Kun ga wannan duk lamirin mata ne jami'i. Sai kuma aka ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum risa.
Amma sai ka je kamar misali a fahimtar su, sai kuma da aka zo nan, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa, kawai Allah yana so ya tafi muku da ƙazanta ne, ya Ali, ya Hassan, ya Hussein, ya Fatima, wa yutahhirkum tathira, iya ku ɗin nan Allah ya tsarkake ku tsarkakewa. Sannan kuma sai aka ci gaba, wadhkurna ma yutla fi buyutikum. Allah ba zai irin wannan shirman zancen ba. An fahimci abun? Yawwa, Allah maɗaukaki zancensa da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, kuma su ne Ahlul Baiti. Yadda Allah Maɗaukaki ya kira matar Annabi Ibrahim da sunan Ahlul Baiti, Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, gashi na a cikin suratu Hud ko, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Kuma Allah maɗauki yana magana ne da matar Annabi Ibrahim ita kaɗai ma, wanda wannan kuma sanannen abu ne a gun Larabawa, ana faɗin jam'i don girmamawa ga mata, mace ko ita kaɗai ce, me kuka yi mana ne yau, me a gidan nan, kaga ka kawo lafazin jam'i ba wani abu ne ba ko. Don haka wannan liyuzhiba ankum da aka ambata, kun ga ana cewa an kunna, an kunna ku mata, sai gashi ya koma kuma lamirin jam'i na maza. Shine abin da shubuhar da suka riƙe a nan wurin. To ai yanzu a cikin wannan mayafin ba akwai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Tunda kuma in an ce Ahlul Baiti, ai shine shugaban baiti, don haka dole shine farkon mai shiga. Akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan ga Aliyu. In aka taru a larabci ga maza ga mata, za a haɗa su a cikin wani abu, wanne jam'in ake amfani da shi? Na maza ake amfani. Shi yasa ya zama kum maimakon ya zama kunna. An fahimci abin? Wannan kuma duk ba wani abin rikici ba ne. To amma da yake ana son runtan, sai aka ɗauko wannan hadisi, wani kuma hadisin nan duk hanyoyinsa suna komawa ne zuwa ga malaman sunna. Wannan dai riwayar kuma ma abin mamaki, waye rawaito wannan hadisi? Aisha ce. Aishar da a gurin su shi'a kafira ce. Aisha kafira ce a wurin duk mai shi'a, sai dai ɓoye maka zai, sun kafirta ta. To ita ce ta ruwaito wannan falalar ta Ahlul Bait. Idan da mai kiyayya ce ga Ahlul Bait za ta ruwaito wannan? Da ba za ta ruwaito ba. Kun fahimci zancen nan? Yawwa. Don haka maganar magana ce ta son zuciya, kuma Malam Ibn Taymiyyah zai zo ya ba da amsa akan wannan maganganu da yadda lamarin baya nuna abin da suke nufi. An fahimci dai wannan ayar insha Allah da kuma siyakin da take tafi akai. Yawwa, don haka babu dalili akan wannan. Amma kafin mu wuce, duk ina jin kafin mu zo kan maganar Ibn Taymiyyah, akwai buƙatar mu karanta wasu maganganu guda biyu. Ɗaya na Malam Shaukani a cikin Nailul Autar da ya magana akan wannan, ɗaya kuma ta Ibn Ashur a cikin tafsirinsa, duka wajen alaƙa da wannan aya. La'alla zai cinye mana lokacin kafin mu shiga maganar Ibn Taymiyyah, saboda suna da muhimmanci a cikin siyaƙin zancen da muke yi. Malam Ash-Shawkani, Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani, wanda ya rasu shekara ta 1250 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fihi da yake cewa a wannan hadisi, Allahumma inna ha'ula'i ahlu baiti, ya Allah waɗannan su ne ahlu baiti na, mushiran ilaihim, yana nuni zuwa ga waɗannan da ya sa a cikin mayafin nan su yake nufi. Yace walakinnahu yuqalu, amma ana ba da amsa a ce in kana hadha tartibu yadullu ala al-hasri, in wannan maganar da yayi cewa Allahumma haula'i ahlu baiti, in wannan maganar tana nufi cewa babu wasu banda su, su ne kawai Ahlul Baiti, an gane, in wannan haka ake nufi bi itibaril maqami aw ghairihi, in an lura da wurin da ake tattaunawar ko wata magana dai daban, sai ce to fa ghayatu ma fihi, matuƙar abin da yake da shi za a iya samu na hujja, yana nufin matuƙar abin da kamar shi'a za su iya kafa hujja da shi shine ikhraju man adahum bi mafhumihi, shine sai amfani da mafhumul mukhalafa wajen fidda wanda ba su ba.
Kamar misali mutum idan ya ce ga mutane da yawa sai ya nuna wani sai ce wannan shine ɗana, kaga abin da yake nufi ɗayan da suke tare ba ɗansa ba ne. To kun ga wannan meye? An fidda wancan ɗayan ne bi mafhumul mukhalafa. Ko ai kun dai san mafhumul mukhalafa. Yawwa, maimakon a fito da sarihin ƙauli a ce banda wani sai a ce wannan shine ɗana. To ana nufin kaga kenan za a fahimci wanda ba shi ba ba shi ba. To su shi a wannan suka ɗauka sai suka ce ai gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma haula'i ahlu baiti. Kaga suna nufin kenan ya Allah wannan su ne Ahlul Baiti na, ashe kenan banda su babu wasu Ahlul Baiti. Kun gane? To shine Shaukani ya ce in wannan ake nufi ko in ana nufin wannan siyaƙin yana ifadar hasr, to matuƙar abin da za a iya samu na hujja a ciki shine a ce mafhumul mukhalafa ne ya fidda mata, mafhumul mukhalafa ne ya fidda sauran abin nan alu Aqil da alu Ja'far da alu Abbas, wanda muka yi magana akan su ma suna cikin Ahlul Bait. In kun fahimta Ahlul Bait a zancen da muka yi juz'i nawa ne? Bangare uku ne, da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zurriyarsa jikokin Fatima ko 'ya'yan Fatima, sai kuma wa ‘ya'yan baffannin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuriyarsu su ma. Kun ga wannan jinsi uku su ne wanda ake cewa Ahlul Baiti. To su shi'a sai suka yi amfani da wannan hadisi na Kisa'i, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma haula'i ahlu baiti, ya Allah waɗannan su ne Ahlul Baiti na. Sai suka ce to tunda ya ce waɗannan su ne, kun ga ashe kenan banda su babu wasu. Sai suka yi amfani da wannan sai suka cire matan, suka yi amfani da wannan sai suka cire wa sauran ‘yan uwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane zancen? To shine Shaukani yake mai da martani a ne sai ai in wannan shi ake nufi, so ake a ce an cire sauran, to cirewa ce da mafhumul mukhalafa ba cirewa ce da nassi ba. Ku gane wannan yawwa. To sai ya ce fa ghayatu ma fihi ikhraju man adahum bi mafhumihi. Sai ce wal ahadithu dallatu ala annahum a'ammu minhum, da kuma hadithan da suke nuni akan cewa Ahlul Baiti a'ammu min haula'i, ma'ana Ahlul Baiti sun fi faɗi sama da iya waɗannan da suke cikin gwadannan. An gane? Yawwa, kama warada fi Bani Hashim, kamar yadda hadisai suka zo akan Bani Hashim waɗanda aka haramta wa sadaka, wa fi zawjati, da kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Banu Hashim ɓangare ɗaya, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma wani ɓangaren ne, sannan waɗannan Hassan da Husaini da ƴaƴansu su ma wani ɓangare ne, dukkaninsu waɗannan Ahlul Baiti ne. To in ka ce saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma haula'i Ahlul Baiti fa azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira, kace su kadai su ne Ahlul Baiti, kun ga an fitar da waɗancan, amma da me aka fitar da su? Da mafhumul mukhalafa ba nassin magana ba. To sai ya ce to hadisan da suka zo suka yi magana akan Banu Hashim da hadisan da suka zo suka yi magana akan matan manzon Allah sallallahu suka sa su a cikin Ahlul Baiti, su kuma me mukhassisatun bi mantuqiha li umumi hadha al mafhum. To su suna taksisin, in ka kalli mantuki ne su, ko mai ma'anan mantuki? Lafazin shigar da su cikin Ahlul Baiti su Banu Hashim da lafazin shigar da matan manzon Allah cikin Ahlul Baiti mantuki ne ba mafhumi ba ne. To sai ya zama wancan mantukin yayi amfani yayi taksisin wannan umumin da waɗannan shi'a suke fahimta daga cikin wannan mafhumin mukhalafa. An gane? Ko ba ku gane zancen ba? Yanzu misali in kana da ka ɗauko wani kuɗi daga aljihunka ka ce wannan shine kuɗina, yana nufin banda wannan kuɗin baka da wani a duniya? Ai ba haka ake nufi ba. Abin da ya tabbatar maka da wani kuɗin a banki da abin da ya tabbatar maka da wani kuɗin na bashi a hannun wani wanda kake jira ya biya ka, ai nassi ne shi ma daga gunka cewa wancan ma kuɗinka ne. In baka faɗe shi a nan ba, baya nufin baka da wani kuɗin banda su. An fahimci abin? Yau don haka waɗancan da suka tabbata cewa naka ne za su kore wannan abin da za a iya fahimta da kace wannan shine kuɗina. An gane?
In wani ya zo ya fahimci cewa ba ka da wani kuɗi sai wannan, sai ka ce a'a, ai na riga na faɗi dama ina da kaza a wani wuri, ina da kaza a wani wurin da wani nassin daban. To wancan magana taka tafi wannan abin da za a fahimta ƙarfi. An gane? Ma'ana kenan mantuqi yaqwa ala takhsisi mafhumul mukhalafa. Wannan shine abin da Shaukani ke nufi ana. Kun gane zancen ko ba gane ba? To sai ce waqtisaruhu sallallahu alaihi wasallama ala ta'yinil ba'd inda nuzulil ayati la yunafi ikhbarahu ba'da dhalika biziyadati. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taƙaita a ambatan waɗannan da aka lulluɓe da gwadan cewa su ne Ahlul Baiti baya nufin daga baya ya ƙari kuma a ce ba za a karɓa ba. Ko in daga baya ya ce matansa ma suna cikin Ahlul Baiti, kuma zai zo ya ce a dawo da ayar baya a sake karanta ta ko a soke wani abu. An fahimta? Da haka a wannan wurin lokacin sauka in ya ce waɗannan su ne Ahlul Baiti baya nufin daga baya kuma ba zai yiwu a ce ba zai kore kai daga baya a ce ya ƙara matansa su shiga, Banu Hashim ma su shiga ba. Me zai hana wannan? Babu abin da zai hana. Bal wasu malaman ma abin da suke cewa wannan ayar asali ayoyin nan sun sauka kafin wannan abin da aka yi na kisa'i. Shi yasa har Ummu Salama da ta zo za ta shiga a riwayan Zaid ibn Arqam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da ta ce ni ma ina ciki, sai ya ce a'a innaki ala khairin, ai ke kina cikin alheri. Suka ce abin da ake nufi ya riga ya tabbatar mata dama ta san tana cikin waɗanda aka yi magana akan wannan aya lokacin da ta sauka. An gane? Yanzu wannan abin da yake faruwa yanzu nassi ake samarwa na tabbatar da cewa da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini su ma Ahlul Baiti ne. Amma asalin Ahlul Baiti su ne wa? Da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗannan Banu Hashim da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Ashe kenan kaga me ya faru? Wannan hadisin aikin da yayi shine idafatu haula'il madhkurina fil kisa'i aw al mujallalina fil kisa'i, waɗannan da aka lulluɓe su da wannan mayafi, idafatuhunna ila majmu'i ahlil baiti, an raba su su ma sun shiga cikin Ahlul Baiti da nassin hadisi. Ko ba ku gane ba? Don haka ashe kenan nassin aya ce ta Alqur'ani, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama Ahlul Baiti ne. Nassi ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa Banu Hashim Ahlul Baiti ne, kamar da muka kawo maganar Ibn Abbas da Ibn al-Harith. Yawwa, sannan kuma wannan hadisin ya shigar da ƙuru-ƙuru, ya shigar da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini su ma a cikin Ahlul Baiti, kar azaci ba sa ciki. An fahimci abin? Don Allah me zai hana shi a su kallon waɗannan abubuwan da wannan adalci? Kaga fa babu wani mai sunna da ya kore Aliyu da Hassan da Husaini da Fatima daga cikin Ahlul Baiti, ko ba haka ba ne? Wanda daruntan Ahlus sunna za su yi sai ce wannan ayar ita kawai za su tsaya a kanta, cewa kawai Ahlul Baiti su ne mata ma kawai a rufe. To amma Ahlus sunna addinin su ba na rinto ba ne, ba na zalunci ba ne, addini ne na Qur'ani, addini ne na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karasa zancen Shaukani, mu zo kan zancen Ibn Ashur. Akwai lokacin aiko? Yawwa, sai ce takaitawa a nan da yayi akan waɗannan da ya ambata baya nufin daga baya bai shigar da waɗancan mali anna liqtisara inna ma kana limaziyatin lil ba'd. Wannan takaitawar da yayi saboda darajar da waɗannan suke da ita ne, domin su ne akhassu ahli baiti, su ne me shi yasa lokacin mubahala su ya kira, bai kira wasu ba, ya kira Aliyu da Hassan da Husaini ko da Fatima. Maganar mubahala cewa rantsuwa akan mana rantsetseniya da tsineneniya akan makaryaci, wannan da ta zo a cikin suratu Ali Imran, wannan mun sha zancenta dai a baya. To kun ga saboda su ne mafi kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar jini, shi yasa ya ambace su, amma ba saboda mata ba sa ciki ba, ba saboda kuma Banu Hashim ba sa ciki ba. Ai limaziyatin lil ba'd aw qabla al ilmi bi anna al ala a'ammu min al ma'aniyyin min al mu'ayyanin, ko kuma ya zama kafin ya san cewa lafazin alul baiti, ma'ana kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya san cewa lafazin alul baiti faɗinsa ya fi faɗi sama da waɗannan da ya ambata. Zai yiwu cewa ya faɗi waɗannan da ya ambata ne yanzu, daga baya kuma ya tabbata cewa an ilmantar da shi waɗancan ma suna ciki, waɗannan ma suna ciki.
Duka me zai hana wannan? Babu abin da zai hana. Sai ce thumma yuqalu, sannan kuma bugu da ƙari, idza kanat hadhihi sighatu, in dai wannan sigar ta cewa Allahumma haula'i ahlu baiti, in dai wannan sigar taqtadi al-hasra, tana hukunta kenan babu wasu banda su, an gane? Famad dalilu ala dukhuli auladil mujallalin bil kisa'i fil ali, in ji Malam Shaukani. In dai an ce waɗannan da suke cikin mayafin nan su kaɗai su ne alil baiti, to a kawo dalilin da ya shigar da 'ya'yansu wanda lokacin da aka saukar da ayar aka yi magana ba sa ciki, ba a haife su ba, su 'ya'yan Hassan da 'ya'yan Husaini, ina dalilin shigar su tun da lokacin da aka yi maganar mayafin ba sa cikin mayafin? An fahimta? Ko ba ku gane zancen ba? Yawwa, duk Shaukani ne ka wannan. Yace babu dalilin shigar da jikokin Hassan da Husaini da 'ya'yansu, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓo mayafin nan, ai ba a ma haife su ba. To ta yaya aka yi suka shiga suka zama alil baiti? Kun ga shine sai yake cewa famad dalilu ala dukhuli auladil mujallalin bil kisa'i fil ali ma'a annahu mafhumu hadha al hasr yukhrijuhum, tare da cewa mafhumin wannan takaitawar da aka yi amfani da hasr, Allahumma ha'ula'i, in dai wannan hasr ne, to mafhumin sa ya fidda su suma ha'ula'i waɗannan. Ashe duk wanda baya cikin wannan wurin shi ma baya ciki. Ko ba ku gane ba? To ya aka yi ƴaƴansu zuriyarsu daga baya suka zo kuma aka sa su a Ahlul Baiti? Duk in ji Shaukani. Ana fahimta ko? Yawwa. Sai ce fa in kana idkhaluhum, in dai shigar da jikokin nan da 'ya'yan Hassan da Husaini, in shigar da su cikin Ahlul Baiti bi mukhassisin, da wani dalili ne da mai taksisi, wani dalili ne daban ya shigar da su, wa huwa tafsiru bi dhurriyyati, shine a fassara su da cewa ai su ma zurriya ne, an gane? Wa zurriyatuhu sallallahu alaihi wasallam, kuma su zurriya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hum auladu Fatima, su ne 'ya'yan Fatima. Sai ce famal farqu baina mukhassisin wa mukhassisi, to me dalili da zai bambance mana tsakanin wani abu mai taksisi da wani abu ma mai taksisi? Ma'ana in mun yadda ma'anar zurriya ita ce ta hassase jikoki da 'ya'ya na Hassan da Husaini suka shiga cikin alil baiti, to me yasa dalilai daban ba za su shigar da Banu Hashim su ma su yi taksisin wannan mafhumin su ma su shiga ba, kuma dalilai daban su shigar da mata su ma su yi taksisin wannan hasr ɗin da aka fahimta daga mafhumin mukhalafa? Yan uwana, kuna ganewa? Yawwa, wannan shine zancen Malam Shaukani. Yawwa, Malam Ibn Ashur, mai sauri mu gama zancen sa kada a ce mana lokaci yayi. Shi kuma Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir da ya zo akan wannan aya inna ma yuridu Allahu liyudhhiba, ko in ce wannan juz'in aya, yawwa, da ya zo bayanin waɗannan ayoyi gaba ɗayan su waɗanda muka karanto, sai ce wa qad talaqqafa shi'atu hadith al-kisa, ‘yan shi'a sun makalkale wa hadithin kisa, inji Ibn Ashur. Fa ghasabu wasfa ahli al-baiti, suka ƙwace siffar ahli al-baiti, wa qasaruhu ala Fatimata wa zawjiha wa ibnayhima alaihim ar-ridwan, suka takaita su akan Fatima da 'ya'yanta biyu da kuma mijinta, suka ce su kaɗai su ne Ahlul Baiti. Wa za'amu, suka riya anna azwajan nabi sallallahu alaihi wasallama lasna min ahlil baiti, suka ce matan manzo Allah sama ba sa cikin Ahlul Baiti. Yace wa hadhihi musadamatu lil qur'ani, wannan cin karo ne da alqur'ani. Yawwa, zuwa ne a tinkari qur'ani a buge shi, shine abin da suka yi shi'a. Bi ja'ali hadhihi al-aya hashwan bainama khutiba bihi azwajun nabi, a zo a sanya wannan aya cushe ne, shine hashwan, cushi ne da aka cusa a tsakanin zancen da ake yin sa akan alil baiti. Wannan shine dalilin da yasa na karanto mana waɗannan ayoyi daga farkon su har ƙarshe, domin waccan aya ƙarshen ta inda Allah madauki ce inna Allaha kana latifan khabira, to zancen siyakin sai ya kare sai ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Kun ga kenan an shiga wani siyakin daban. An fahimci abin ba wani, don haka duk zancen daga farkonsa har ƙarshe akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. Don haka duk wanda zai ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa cikin Ahlul Baiti, to wannan Ibnu Ashur ya ce musadama ce da Alqur'ani, karo ne da Alqur'ani.
Ta hanyar yadda aka sanya wannan juz'i na aya an cusa shi ne a tsakani. Allah ko ba haka yake magana, yace wa laysa fi lafzi hadithil Kisa'i, a cikin lafazin hadithin nan na Kisa'i babu abin da yake ma yaqtadi qasra hadha alwasf, babu abin da zai hukunta cewa wannan siffa ta takaita ne ala ahlil Kisa'i, akan iya waɗannan da aka lulluɓe a cikin mayafi cewa su ne Ahlul Baiti. Id laysa fi qawlihi haula'i ahlu baiti, wannan su ne ahlu baiti na, yace babu sighatu qasrin, babu sigar da ake amfani da ita wajen takaita zance akan wanda aka ambata a kore shi akan wanda ba ambata ba, wanda kuma dama shine ake nufi da mene? Alhasr. A ka'idar Larabci in aka ce hasr ana nufin takaita hukunci alal mazkuri wa nafyuhu an ma siwahu, a takaita hukunci akan iya abin da aka ambata a kore shi daga wanda ba ambata ba. Yace wa huwa ka qaulihi, yace kaman faɗin Allah maɗaukaki ne da yake cewa inna haula'i dhaifi fala tafdahun. Ba Annabi Lut ya gaya wa baƙin mala'iku da suka zo da sigar baƙi ba, da ya ɗauka su ma masu neman maza ne a lokacin, me yace musu? Yace inna haula, kai mutanen gari kai da suka zo suka ga baƙinsa mala'iku kyawawan mutane sun ɗauka samari ne sun zo za su yi ɓarna, sai ya ce wa mutanen garinsa inna haula'i dhaifi, waɗannan baƙina ne. To da ya faɗi wannan, shin yana nufin ba wasu baƙi banda su? Bai taɓa yin wasu baƙi ba banda wannan? Yace kamar irin wannan ne. Don haka lafazin la yufidu al-qasra wa la yufidu al-hasra. Kuna fahimtar zancen nan? Sai ce laisa ma'anahu laisa li dhaifun ghairuhum, ba ma'anarsa shine ba ni da wasu baƙi banda waɗannan ba. Wa huwa yaqtadi an takuna hadhihi al-ayatu mabturatan amma qablaha wa ma ba'daha. In kuma aka fahimci haka, to zai nuna kenan ashe wannan aya an yanke ta daga abin da ya zo gabaninta da kuma abin da ya biyo bayanta. Wallahi da wato hikima ta Allah, duk abin da aka samu na shubuha sai ka samu amsarsa a cikin wannan abin. Domin inda a ce ƙarshen zancen shine wannan wa yutahhirukum tathhira ɗin nan, babu wadhkurna ma yutla fi buyutikunna a bayan wannan da aka ci gaba da magana da matan, inda babu wannan da sai su samu wata hujja cewa ai daga iya nan zuwa baya zancen mata ne, yanzu kuma an shigo da zancen ahlul baitin kuma iya waɗannan da aka ambata saboda hadithin nan. Kun gane zancen ko ba ku fahimta ba? To amma Allah madauki yayi wani zancen bayan wannan, sai ce wa yadhharu, inji Ibnu Ashur, anna hadha tawahhuma, yace abin da nake fahimta kuma zahirin zance shine wannan wahami min zamani asri tabi'in, an same shi ne tun zamanin tabi'ai. Wa anna man sha'ahu, kuma mafarinsa wannan wahami, ai kun dai san wahami, mutum ya zaci abu haka yake alhali ba haka ba. Yace wa man sha'ahu qira'atu hadhihi al-aya 'ala al-alsuni, ya yadu a bakin mutane ana karanta iya wannan juz'in na wannan aya, duna ittisalin bainaha wa baina ma qablaha wa ma ba'daha. Sai a karanta iya wannan inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirukum tathhira. Mutane da yawa suka saba karanta ta ita kadai kamar aya ce, bayan ko ba aya bace, juz'in aya ce. In dai zaka cika ayar to dole ka haɗo da zancen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi magana da su, kuma in zaka ƙara karanta ayar da ta biyo bayanta dole zancen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka koma. Ba zai yiwu a ce wannan wata kamar wata aya ce ita daban, ba ta da alaka da maganganun baya, ba ta da alaka da maganganun da suka zo a gaba. Wa yadullu lidhalika ma rawahu al-mufassirun an Ikrima. Yace abin da zai nuna maka wannan shine abin da malaman tafsiri suka ruwato daga Ikrima. Ikrima ɗalibin Abdullahi bin Abbas daga cikin malaman tafsiri, yana cewa Ibn Abi Hatim ya ruwaito wannan da isnadi, duk da ya shine wanda a cikin dai malamai masu riwayar athar na tafsiri ya ruwaito wannan. Kaje tafsirin Ibn Abi Hatim ƙarƙashin wannan aya ta Suratul Ahzabi. Sai Ikrima yake cewa man sha'a, duk wanda yake so, ba haltuhu annaha nazalat fi azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta inna ma yuridu, ko juz'in ayan nan inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa Ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Ikrima ya ce duk wanda yake so mu yi rantsuwar tsineneniya da ni da shi, zan ya zo za mu yi rantsuwan nan ta tsineneniya da ni da shi akan cewa ni zan rantse masa wannan aya ta sauka ne akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan shine mubahala. Yazo mu yi mubahala da shi, zan ce Allah ya tsine wa mai ƙarya, wannan aya ta sauka ne akan ahli azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, su ake nufi da liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Ana fahimtar wannan? Yawa, wa annahu qala aidan laysa billadhi tadhhabuna ilayhi. Kuma shi Ikrima ya ce ai ba yadda kuke zato ba ne, ba yadda kuke zato ba ne. Wannan shine dalilin Ibn Ashur akan cewa a zamanin tabi'ai ware wannan ayar a riƙa karanta ta ita kadai, ko wannan ɓangaren ayar inna ma yuridu Allahu liyuzhiba akai ƙarshe, ya ce karanta ta ita kadai ba tare da abin da ya zo baya da abin da ya zo gaba bayan ta ba. Wannan shine dalilin da yasa aka samu wannan tawahhumin, har wasu suke tsammanin aya ce daban kuma ba ta da alaka da ma jaa qablaha wa ma jaa ba'daha. Sai ce inna ma huwa nisa'un nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikrima ya ci gaba da magana cewa wannan maganar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake, wa annahu kana yasruhu bidhalika fi suqi, har a kasuwa yake faɗin wannan ya daga sautin sa, na rantse da Allah wannan ayar tana magana ne akan matan annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Ikrima. Sai ce wa hadithu Umar ibn Abi Salamata sarihun fi anna al-ayata nazalat qabla an yad'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam ad-da'wata li ahli al-kisa. Kuma hadithin Umar ibn Salama wanda maula ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan ayar ma ta sauka, shine zancen da na gaya mana ɗazu, ta sauka ne tun kafin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini ya lulluɓe su da wannan mayafi. In kuwa haka ne, ai kaga ba dama a ce ayar ta sauka kuma sai daga baya abin da zai fassara me ake nufi da ita zai zo ya bayyana me ake nufi da ita. Kun ga lokacin da aka saukar da ita ba a yi kisa'i ba, a lulluɓe mutane a cikin kisa'in ba. Ashe kenan da suwa take? Da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Domin in yanzu ka ɗauki ayar ita ka ɗauki ka karanta, shi yasa na karanto mana ita, in ba dan wannan hadisin da aka ruwaito ba, ba dama ma kai wata tafsirin banda wannan. Ko ba haka ba ne? Yau ba dama, ba ka da inda zaka fassara ayar da wani abu. Don haka hadisin kisa'i fa'idarsa babba ita ce, kamar da na ambata ɗazu, shigar da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini a cikin Ahlul Baiti. Ba wai saboda su kaɗai su ne Ahlul Baiti ba, a'a su ma Ahlul Baiti ne da nassin hadithin kisa'i. Shi kenan inda zancen ya ƙare. Don haka wannan yanzu zaman mu na gaba za mu tattauna akan shin wannan hadithi yana nuna cewa waɗanda aka lulluɓe a mayafin nan ma'asumai ne, yana nuna cewa Aliyu shine imami da iya wannan lafazin. To shine abin da Ibn Taymiyyah zai zo ya gaya mana in Allah kai mu zaman mu na gaba, shine abin da za mu ji. Allah sa ana fahimta. Tayyib. Barakallahu fikum wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.